Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Satin da ya gabata mun ɗauko babi na 73, babu bada'il wahyi ila rasulillah, babin fara abin da aka fara yin wahayinsa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Farkon wahayi zuwa ga annabi. Hadisi na 99, hadithu Aisha ta Ummul mu'minin. Hadisin na Aisha radiyallahu anha qalat, take ce awwalu ma budi bihi rasulullahi min alwahyi. Farkon abin da Allah ya fara wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine ar-ru'ya salihah fi nawm, nagartaccen mafarki a bacci. Wannan ita ce gaba ta farko ta wannan hadisin. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqi subhi. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya ganin abu a mafarki face idan gari ya waye annabi zai ga wannan abin yadda ka san tsagewar asbahi kenan, yadda ya gan shi a mafarki 100% haka zai gan shi a ido biyu 100%, babu wani ba irin naka kai mafarkin ba. Da Allah zai nuna maka wani abu daban kaga an dan sirka ma lokacin da zaka gan shi zahiri. A'a, na annabawa din exactly ake nuna musu. A wahayi kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata, na faɗi cewa a Ƙur'ani wahayi yana zuwa da sigogi guda 8, amma wadda za mu yi magana a kai wadda shine mahallin shahid ɗinmu mu shi ta ce siga ta uku ta wahayi da Allah yake wa annabawa. Abu na farko, Ubangiji yakan zo da idan aka ce wahayi, alwahayu, malamai suka ce kawai idan aka samu tarkibi, aka samu jerin saƙo, aka samu magana da aka tsara magana ta isa zuwa gare ka, wannan ma sunan shi wahayi. Sannan kuma ko ishara aka maka, ishara sai na ma haka, kage za yi ban yi magana ba amma na yi ishara, ko na ma haka, me nake nufi? Tafi, na ma ishara, ko na ma haka shiru, to wannan ma wahayi ne. Muna ganewa a larabci. Sannan yana iya yiwuwa wani lokaci a yi shi da gabbai na jiki kamar da muka ba da misali da hannu, ko kuma ana yin shi ma da rubutu. Ana iya rubuta abu sai a nuna mutum ko a tura mutum ya yi wani aiki ko ya bar wani aiki, shi ma sunan shi wahayi. Kamar misali wahayin da yake zuwa da sunan ishara, kamar abin da Allah ya faɗa cikin surati Maryam aya ta 11, fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Fa kharaja, ga sai ya fito annabi Zakariya min al-mihrab, daga inda yake sallah, fa auha ilaihim, sai musu ishara. Ba ya musu wahayi ba ne, saboda mutum ba zai wa mutum wahayi ba yi, sai ya musu ishara an sabbihuhu, cewa ku tsarkake Allah bukratan wa ashiya, safiya da maraice, saboda lokacin an hana shi magana, sai musu ishara da cewa ku yi tasbihi safiya da maraice. To wannan isharar da yayi sai Allah ya kira shi da sunan wahayi. Sannan haka Allah ya faɗa cikin suratul An'am aya ta 112, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jin. Allah ya ce hakan nan muka sanya wa kowane annabi wani maƙiyi cikin shedanin mutane da shedanin aljanu, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, sashin suna ishara ga sashi. Shedan zai ma mutum ishara, ko mutum ya wa shedan ishara. Zukhrufal qawl, qayataccen zance, ghururan, Allah ya ce domin su rudar da mutane, domin rudi. Allah ya ce suna ishara, sashi suna ishara ma sashi na wani ƙayataccen zance don su rudar da mutane. Sannan Allah madaukin sarki yakan kira wahayi a Qur'ani, amma yana nufin waswasi, ba ishara ba, ba ishara zan aka ba, waswasi na zuciya, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul An'am nan ma aya ta 121, Allah yake cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah ya ce shedanu sukan yi wahayi zuwa ga waliyansu a duniya domin su yi jayayya da ku. Shi shedan din kaga yanzu a nan, idan shedan yanzu yana so ya jefa wani mutumin banza wani abu a rai, yayi jayayya da kai, kai mutumin kirki, to shedan zai jefa masa waswasi ne a cikin zuciyarsa. Da haka wannan abin da shedan zai jefa masa da shi zai dinga jayayya da kai mai gaskiya. Kana ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, shi kuma yana jin abin da shedan ya jefa masa na waswasi, yana kafa ma hujja da shi. To amma idan ka duba kaza, amma ka kalli kaza din ai, to kuma ka kalli kaza mana, waswasin shedan ne kawai. Shi yasa Allah ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sannan duk kalmar da Allah madaukin sarki ya jefa wa annabawa ana kiranta da sunan wahayi, wanda ce mahallin shahid da ke cikin wannan hadisin. Allah madaukin sarki ya ɗauki wata magana Ko wani saƙon shi ya jefa shi ga annabawa ko ya aika wa annabawa, to wannan ana kiran shi da sunan wahayi. Shine abin da manzo Allah yake a nan, abin da Aisha take faɗa a nan cewa awwal ma budi'a bihi rasulullahi min alwahyi, kenan na saƙo da ke zuwa daga Allah zuwa ga annabawa. Misali kamar a cikin suratul Shura aya ta 51, Allah ya ce ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Allah madaukin sarki bai kasance mai yin magana da wani mutum ba cikin annabawansa sai dai ta fuskar wahayi, aw min wara'i hijab, ko ta bayan shamaki, aw yursila rasulan, ko Allah ya turo wani dan aikensa, mala'ika kenan. Kaga shi ma wahayi ne ai. Mala'ika Jibril ya zo da surar mala'ika, ko ya zo da surar mutum, ya zo da surar, ya zo mala'ika dai zai zo ya isar da wahayin zuwa ga annabin. Fayuhiya bi iznihi ma yasha, sai wahayi na abin da Allah madaukin sarki ya so wannan mala'ika Jibril ya isa zuwa ga annabi. To kaga wannan yake nuna maka kenan mala'iku Allah madaukin sarki yakan aiko sako zuwa gare su, ko Allah ya musu magana ta bayan shamaki, ko kuma Allah sarki ya turo mala'ika ya isar wa annabawan nan wannan saƙon. Sannan haka Allah ya sake faɗa cikin suratul An'am ayar 93, Allah ya ce man azlamu, wai wa yafi kowa girman zalunci ne, mimman iftara ala Allah kadhiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, aw qala uhiya ilayya, ko ya ce an min wahayi, walam yuha ilaihi shay, alhali Allah ya ce ba masa wahayi komai ba. Nan Allah yana magana da Musailamatul Kazzab. Allah ya ce to waye fi ƙarya ne sama da Musailama da zai ce an masa wahayi irin yadda ake wa manzon Allah wahayi? Annabi ya an saukan masa da ila fi abin nan, alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil, ya ce ni ma an saukan min irin ta. Aka ce mai cita ka, ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu laha zambun qasirun dawilun kai. Eh, ya ce giwa giwa, kai ka san labarin giwa giwa kuwa? Ai to ai giwa tana da dogon jela. Wai fa ita ce ayar da yake cewa yadda aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratul fil, wai shi ma shi yasa Allah yake cewa wa man azlamu, wa yafi girman zalunci ne, mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta ga Allah. Wannan ya fi kowa zalunci. Shi yasa Allah ya ce wa anta qulu ala Allah ma la ta'lamun, ka faɗi abin da baka sani ba game da Allah ya fi shirka muni. Aw qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an min wahayi ni ma, walam yuha ilayhi shay. Allah ya ce alhali mu goma mu isan masa da wata magana ba musu wahayin komai ba. Wanda yake nawa kenan annabawa da abin da suke faɗa wahayi ne daga Allah. Shi yasa Allah ya ce ma yanzu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Hakan cikin suratul Anbiya aya ta 25 Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa Allah. Allah ya ce babu wani annabi da muka aiko gabaninka, wa ma arsalna min qablika min rasul, babu wani annabi da muka aiko gabaninka ya Muhammad, illa nuhi ilaihi, face mukan yi wahayi shi ma zuwa gare shi, kamar yadda muke yin wahayi zuwa gare ka, mu aiko sako zuwa gare ka, malaika Jibril ya kawo. Allah ya ce hakan na annabawan da suke gabaninka su ma muna yin wahayi zuwa gare su. Kaga wannan shine wahayin da shi manzo Allah yake nufi a wannan hadisin. Sannan haka na cikin suratul Anbiya aya ta 73 ma Allah ya fassara wannan ayar da muka karanta a sama cikin suratul Anbiya aya ta 25, da Allah ya kawo jerin annabawa da yawa sai ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa wahayna ilaihim fi'l khairat. Allah ya ce muka sanya suka zamanto jagorori ne wanda suke shiryarwa da umarninmu. Duk abin da annabi ya zo yake faɗa na shiriya, to da umarnin Allah yake faɗa ba da molanka ba. Sai Allah ya ce auhayna ilayhim fi'l khairati. Allah ya ce mun musu wahayi su yi ayyuka na alkhairai. Mun yi wahayi zuwa gare su aikata ayyuka na alkhairai wa iqami salati wa ita'az zakka, su dinga sallah, su dinga ba da zakka. Kaga a wahayi Ubangiji ya musu. Haka su cikin suratu Yunus ma aya ta 109 Allah ya ce wattabi. Wannan malamai suka ce dukkan annabi yana da wata doka daga Allah. Duk wani annabi ba a yadda annabi ko da shi annabi ba yayi wani abu ba face sai an masa wahayi. Kamar yadda kai ba a yadda kai wani abu da sunan ibada ba sai an saka ka, to annabi ma baya wa Allah wani abu, baya yin gaban kansa sai an masa wahayi. An gane? Shi yasa Allah ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah. Ya Muhammad, ka bibi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka kawai. Duk abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka shi ake so ka bi. Wasbir, ka yi haƙuri, hatta yahkum Allah, har sai Allah ya hukunci tsakaninka da su. Da haka shi ma annabin an masa wahayi cewa ake yabo wahayin sau da ƙafa. Allah ya sa muna ganewa. Hakan nan cikin suratul Yunus aya ta 15 Allah ya ce In attabi illa ma yuha ilai. Annabi ya ce ni ku sani an ban doka an bi wahayin da aka mun, kuma ni din ma babu abin da nake bi sai abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni. Abin da ba mun wahayi ba bana garaje in yi magana. Lokacin da Khawla bintu Tha'laba to ta kawo ƙaran mijinta wajen manzo Allah ya mata zihari, laqad sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Annabi shiru yayi lokacin da yake bai san me zai faɗa akan wannan hukuncin ba, sai da aka masa wahayi. Shi sa ga Allah yake cewa in attabi illa ma yuha ilai, babu abin da nake bi sai abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni. Sannan haka Allah ya faɗa cikin suratul Kafi aya ta 11, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, ni fa mutum ne kamar ku, yuha ilai, wahayi ake min, shine bambanci na da ku, ana min wahayi ku ba a muku wahayi. Sannan cikin suratul Yunus aya ta 87, wa wahayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da dan uwan shi Annabi Haruna cewa ku zaunar da mutanenku a cikin gidaje a cikin ƙasar Masar. Sannan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku sanya gidajen ku zamanto a qibla, ku tsaye da sallah. Da haka inda annabi zai kalla yayi sallah ma sai an masa wahayi. Ka duba manzon Allah, da an masa wahayi ya kalli Baitul Maqdis, amma sai Allah ya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama falalwalliyannaka qiblatan tardaha. Sai Allah ya ce sai muka masa wahayi fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, inda annabi zai kalla ya sallama ba zai yi da molan kare tunani ba sai an masa wahayi. Sannan Qur'anin nan da kake gani kakab wahayinsa aka wa manzon Allah, babu wani kalma a ciki wadda ba wahayin ta aka wa annabi ba, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Taha aya ta 114, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce kada kai gaggawa, kada ka gaggawa da karanta Qur'ani kafin a gama yin wahayinsa zuwa gare ka, kai shiru kawai. Fa idza qara'ana fattabi' qur'ana, kai shiru ka saurara, idan an gama karatun zaka ji ka haddace kawai, zamu zuba a kwakwalwarka ne. Ai shi sa annabi dole fi kowa ma ilimi a al'umman nan. Kawai shiru ana yin wahayin fa ana gama kawai ya haddace, ƙwaƙwalwa lafiyayya kenan. Sannan Allah madaukin sarki yakan yi wahayi zuwa ga halittunsa. Mun gane? Allah yana yin wahayi zuwa ga halittunsa. Yanzu idan Ubangiji ya so sai mana wahayi, amma wahayin da Allah yake zuwa ga halittu mutane haka da ba annabawa ba, a ce an musu wahayi, to wahayin yana zuwa ta hanyar annabin zamanin ne. Misali, kamar Allah ya ba mu labari cikin suratul Ma'ida cewa wa idh awhaytu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Kaji nayi wahayi zuwa ga annaba, zuwa ga alhawariyuna, zaratan sahabban annabi Isa, an aminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni, ku yi imani da annabi na. Wannan ba su mala'ika Jibril ya zo ya samu ya gaya musu cewa kai Allah ya ce kaza, kai a ba su ga mala'ika Jibril ba, sai dai ta bakin annabi Isan Allah ya isan masu wannan hawariyun din saƙon. Kaga yanzu dai nake da Allah ya musu waye, tunda annabi ya faɗa musu kuma annabin Allah baya ƙarya. Allah yana yin hanya ta shida, Allah yana yin wahayi zuwa ga mala'iku. Mala'iku kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Anfal aya ta 12. Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati, tuna lokacin da Allah yake yin wahayi zuwa ga mala'iku, anni ma'akum fathabbitul ladina amanu, cewa ina tare da ku fa, da ku tabbatar da wanda suka yi imani. Sawulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, su wayannan kafiran Allah ce zan jefa tsoro cikin zukatansu. Kaga Allah sai ya ce mun yi wahayi zuwa ga mala'ikun mu, da haka mala'ikun Allah yana musu wahayi. Akwai wahayin da kai ma Allah yana maka. Mun gane? Kowa idan Ubangiji ya so zai maka, kai ma zai maka. Wannan kuma babu mala'ika tsakaninka da Allah ne wahayin, Allah ne zai maka wahayin kai. Shi ake ce wahayi ilham. Allah zai kintsa maka abu a cikin ranka kawai, kaga cewa kai ya dace fa in yi kaza, kai ya kamata in yi kaza. Kawai Allah ne zai jefa ma abin a cikin zuciyarka, ya nitsar da zuciyar kan yin wannan abin, ya kintsa maka. To wannan wahayi Allah ya maka. Kamar yadda Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa a cikin suratul Qasas aya ta 7, wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da danki, babu abin da zai same shi. Fa idza khifti alaihi, idan kika ji tsoro kika kasa nutsuwa wani abu zai iya samun danki, fa alqihi fil yammi, to ki jefa shi a cikin teku, wala takhafi wala tahzani. Allah ce kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, da sannu zamu dawo miki da yaron naki, wa ja'iluhu minal mursalin, mu sanya shi cikin annabawa. Ga nan kudan zuma ma Abin nan tururuwa kai, wa ha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyut, gudan zuma ne. Wa ha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min gudan zuma shine ce gudan zuma ba? Eh, wa auha rabbuka ila an-nahli ba an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarat fasliki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Da haka Allah ya wahayi zuwa kudan zuma. Wahayin anan shi ma ilhama ne kawai, Allah sarki ya kintsa wa kudan zuma cewa ta yi kaza. Da kai ma ubangiji yanzu ya so ka ba kawai sai ya jefa maka a cikin ranka wahayi Allah madaukin sarki ya maka. Sammai ma ubangiji ya musu wahayi kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Fussilat ayat 12, faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Lokacin da ubangiji yake magana akan halittar sama da ƙasa, ya halicci ƙasa a kwana biyu, ya halicci sama a kwana biyu, ya halicci ƙasa a kwana biyu, sa albarkatun ƙasa a kwana biyu, kenan kwana huɗu. Sai Allah ya halicci sama su ma a kwana biyu. Sai Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin, sai Allah ya hukunta su, ya cika su. Qada anan malamai suka ce ai tamma wa akmala. Faqadahunna sab'a samawati, ubangiji ya cika su sammai guda bakwai fi yawmain, a kwana biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sai yawa kowace sama wahayinta, al'amarin da za ta yi Allah ya mata wahayi kowace sama. Ke na miki wahayi aikin ki kaza, ke aikin kaza, ke kaza, ke mala'iku kaza zaki riƙe, ke zaki na kaza, ke annabi wani da wani da wani ne akan ki, kamar da manzala da Isra'i da Miraji ya ga annaba a kowace sama. Allah ya ce kowace saman mata wahayin aikinta. Kai ƙasa ma haka. Zulzila aya ta 5 da Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, a gaba sai ya ce Allah ya ce bi anna rabbaka awhalaha, ubangijinka ne yawa ƙasa wahayi ta girgiza a lokacin tashin kiyama. Gaba a wannan riwayar mu kuma al'ulu, Aisha tace summa hubbiba ilaihi al-khala'u, daga nan sai aka sa wa manzon Allah san keɓewa. Manzon Allah shi yana son keɓewa. Wa kana yakhlu bi gari Hira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana keɓewa ne a wani kogo da ake mishi garu Hira, fa yatahannasu fihi wa huwa ta'abbudu. Manzon Allah yana ibada a wannan wajen. At-tahannus yasa ta fassara da kanta Aisha huwa ta'abbud, yana ibada. Al-layali zawatil adadi, wasu darare kididdigaggu, qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya cirato ya dawo zuwa ga iyalansa, wa tazawwadu lidhalika, ya ƙara ɗaukan guziri dan ya ƙara komawa kogon nan domin yin bauta. Summa yarji ila fa yatazawwad limithliha, yakan dawo gida wajen Nana Khadija sai ya sake ɗaukan guziri domin ya koma ya sake wasu adadin kwanaki irin wanda ya a baya. Shi yasa a cikin littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safi Rahman Mubarak Furi shafi na 71, Ibn Hisham ma ya kawo wannan magana a can As-Silatin Nabawiyya juzi na farko shafi 235, cewa lokacin da shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai 40, dab su kai 40, lokacin da shekarun manzon Allah suka kusa shekara 40, shekara 37 da 8, a wannan tsakanin ya kusa 40, Allah madaukin sarki sai ya sa wa manzon Allah kawai sanya ga ya bar cikin mutane. Annabi kawai sai yake jin baya son zama a cikin mutane, kawai ran shi yana son ya ga yana koma gefe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki gari, shine azzaut anan da nana suke cewa sai ya zo ya ɗauki guziri a gida. Abin da yake ɗauka shine as-sawiq, gari. Manzo Allah sai ya ɗauki gari walma da ruwa, irin abin da suke parboil a da. In ya je kawai sai ya dan jika wannan garin da ruwan sai ya ci. To da haka sai ya ɗauki gari da ruwa, wa yadhhabu ila ghari hira'in, sai ya tafi zuwa kogon da ake shiga Hira. Wannan garu Hira din yana cikin kogon da ake ce shi kogon garu Hira din yana cikin wani dutse da ake ce shi Jabal Nur ne. Mun gane? Sunan dutsen Jabal Nur. Kogon da yake cikin dutse shine garu Hira din. Mun gane karatun? Tsakanin shi da garin Makka mil 2. Tsakanin shi kogon garu Hira din da cikin ƙwaryar garin Makka a wancan lokacin mil 2. Kenan kilomita nawa? 3? 4 dai ko? Yawa kowane mil 1 kilomita 2 ne ba? Mil 1. Kai? A'a. Mil 1 kilomita 6.
Okay, mil ɗaya, kilomita 1.6.
So biyu kilomita.
Uku da haka ne. Okay, 3.2 kilometers. Kusan dai magana ɗaya ce.
5 kilometers, 5 miles equals 8 kilometers.
8 kilometers. Eh, kusan dai lissafin ɗaya ne. To tsakanin shi garin shi a dutsen Jabal Nur ɗin a wancan lokacin da ƙwaryar cikin garin Makka mil 2 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tafi yana zaman wata ɗaya ne a cikin wannan kogon. Wata ɗaya cir yake bai fito ba. An gane? Manzo Allah yakan ɗauki lokaci yana ta ibada, yana zurfin tunani game da wai duniyan nan yadda Allah ya halicci, yadda aka halicci duniyan nan. Yana ya ga sama, ya ga ƙasa. Da haka wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli sama, ya ga ƙasa, ya ga duwatsun nan, ya ga halittarsa, ya ga halittar kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama kawai ran shi bai nitsi da wayannan gumakan da ake cewa su ne suka yi halitta, su suka yi wannan babban aikin ba. Kai, girman su bai kai a ce sun yi wannan aikin mai girma ba. Ya kamata idan zaka haifi ɗa ka fi ɗanka shekaru. Ko ka taɓa ganin wanda ɗan shi shekaru kuma shine ubansa? Na? Yana yiwuwa ɗanka ya riga ka auren fari. Sosai ma aure aka ce Malam Sani. Yana yiwuwa ɗanka ya riga ka auren fari ɗin. Yanzu idan ka haifo ɗa a layi, ba kai aure da uwarsa ba dama. Yaron har girma uban yana ta yawon ta zubar. Kaga ai bai auren fari ba ai. Ɗan ya girma ya aure, sannan daga baya uban shi ya aure. Yana iya yiwuwa amma a ce ɗa ya fi uba shekaru ba zai yi ba. To ta yaya haifo ɗan? Ta yaya haifo ɗan? Ai ba zai yi ba. To ta yaya za a yi a ce Allah kuma ya zama abin da Allah shi Allahn a ce wai abin da ya halitta ya fi shi girma? An gane? Shi Allahn kafin a zo a sassaƙa shi a yi shi ma duniyar tana nan, kuma aka ce wai shi Lata Uzza Manata su suka yi duniya, kuma a cikin duniyar aka ciro itacen da aka sassaƙa su. Kenan duniyar ta riga su zuwa. To kafin su su zo waye duniyar? Kawai tunanin manzo Allah sai yake bashi cewa kai wannan allolin, wannan wanda ake cewa su allolin na gaskiya ba su ba ne. An gane? To amma sai dai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsa babu wata hanya buɗaɗɗiya, babu wani tsari ƙayyadadde wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nufata wajen ya bauta wa Allah din, babu, bai samu wannan hanyar ba. Mun gane ai? Saboda tukunna ai kaga dole tunanin gari zai gaya maka cewa akwai wanda ya hawa wayannan halittun. To wanda ya wayannan halittun shi ya kamata a bauta wa, to tsarin yadda zai bauta wa Allah kuma sai bai samu ba. Muna ganewa? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto ya zabi kaurace wannan ne ya zamanto wata hanya ce da zai dinga tadabburi akan halittun Allah, akan abin da Allah ya yi. Wannan kuma zai taimaka masa wajen kaucewa shagulgula na mutane da kuma kururuwar rayuwa da kuma damuwoyi na yau da gobe, wadda wannan zai ba shi dama ya zama ya samu cikakkiyar nutsuwa ya dinga kallon al'amura masu girma na Ubangiji. Idan na cikin mutane, maganan wannan da yake manzo Allah baya yadda ya ji mutu a cikin damuwa ya bar cikin damuwa. Manzo Allah shi yasa aina na kari take cewa manzo Allah sallallahu kai mai ɗaukan ɗawainiya ne, kai mai taimako ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. To da haka sai zamanto ɗawainiyoyi da jin cases ɗin mutane da jin kaza da jin kaza zai dinga shigan wa manzo Allah lokaci wajen tunani akan halittun Allah. Manzo Allah sai ya bar cikin mutane ta yadda maganganunsu da hirarrakin su da jin damuwoyinsu, jin matsalolinsu ba zai ragu masa, ta yadda zai samu cikakken lokaci wajen tunani a cikin alatillah, a cikin ala'illah. Sai Allah ya ce bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Wai daga cikin wasu ni'imomin Allah ne kuke karyatawa? Daka sannan wannan tunani da manzo Allah zai yi mai zurfi, da wannan zama da manzo Allah zai a keɓe, zai zama kaman wani tanadi ne ake wa jikin manzon Allah dan ɗaukan amana mai girma da za a bashi. Dan mutumin da bai shirya ba, ba zai yi a ɗauki irin wannan amana mai girma a danƙa masa ba. Da haka wannan keɓewar kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jikin shi yana samun wani stability ne domin ya samu abin nan ƙarfi da tasabbud na ɗaukan wannan nauyi mai girma da za a bashi na annabta. Saboda a wannan nauyin da za a bashi, annabi zai canza dukkan duniya. Kowane annabi ana turo shi zuwa ga mutanensa, amma manzo Allah duk duniya za a aiko shi. Kaga nauyin da zai hau kan shi yafi na kowa. Sannan manzo Allah kuma zai gyara Tarihin duniya za a ce daga lokaci kaza an daina bautan gunki a cikin Jaziratul Arab. Manzo Allah zai gyara tarihi. Da haka daga nan Allah sarki ya can ya sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga kauracewa, domin wannan ya faru ne saura shekara 3 rak a ba manzon Allah annabta. Daga lokacin da yake da shekara 37 annabi ya fara wannan keɓewar. Yana yin wannan keɓewar tsawon shekara 3, yana cika shekara 40 aka bashi annabta. Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawi, amma a wannan karan juzi na fara shafin 276, ya ce ita keɓewa da don yin ibada ɗabi'un mutanen kirki da bayin Allah wadda suka san Allah sosai. Shi yasa Imam Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan Sharh Sunan Abi Dawud yake cewa hubbibat al'uzlati ilaihi, an sawa manzon Allah keɓewa yayi ta ibada shi kadai a cikin kogon nan, li'anna ma faragul qalbi, dan tare wannan keɓewar kaman kana ba wa zuciyarka wani yalwa ne na tayi tunani. To yanzu idan misali ni kadai ne a cikin masallacin nan, babu wanda zan ji maganarsa, babu wanda zai mun magana, babu wanda zan wa magana, kaga zan samu daman yin tunani sosai dan abin da yake gabana kawai shi zan yi. Wa biha yanqati wa an ma'alufatil bashar wa yatakhashaw qalbahu. Wannan zai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa dukkan wani abu da ran dan adam yake so. Manzo Allah baya ma cikin mutane, ballantana ya ga kaza ran shi yazo, ya ga kaza ran shi yaso. Kun gane sana yi duk abin da ai sai ka gani ranka zai so ai. To baya ma cikin mutanen ballantana ya gani din. Sannan kuma zuciyarsa za ta ƙara tsorata saboda a zaman da yake shi kaɗai yana tunani game da halittun Allah manya-manya. Magana mafi inganci game da wannan keɓewar da manzon Allah yake a cikin shekara, muka ce wata ɗaya yake ba, malamai suka ce yana yin shi ne a watan Ramadan. Shekaru ukun nan annabi yayi ne a watan Ramadan, Ramadan, Ramadan. A wannan watan manzon sallallahu alaihi wasallam tun kafin a bashi annabta mutum ne wanda yana son taimakon miskinai sosai a watan Ramadan tun kafin ya zama annabi. An gane? Sannan idan ya fito daga wannan keɓe da ya je a kogon Garu Hira ɗin, mazala daga ya fito ya ƙara shi watansa ɗaya, yana fitowa to zai zo jikin ɗakin Ka'aba sai ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi kafin ya shiga gida. Mun gane? To, malamai sun yi saɓani game da in ya zauna wace irin ibada yake yi, me yake da sunan ibada. Kaga lokacin ba masa wahayi ba. In ya zauna ya yake, sallah yake, azkar yake, kaza me yake yi da sunan? Kaga ta ce at-tahannu huwa ta'abbud. Ibada yake, to wani irin nau'in ibada yake yi? Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa, tafsirin al-Baghawi juzu na 7 shafin 201, ya ce annal anbiya kanu mu'minina qabla al-wahyi. Bagawi ya ce shi abin da yafi nutsuwa da shi shine annabawa tun kafin a musu wahayi ma, a fara musu wahayi, to su mu'minai ne. Shi yasa ba za ka samu annabin Allah yana shirka ba. Ya abudullaha qabla al-wahyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka bai yi shirka ba kafin a bashi annabta, yana bautan Allah ne kamun a masa wahayi ala dini Ibrahim, akan tafarkin addinin Annabi Ibrahim, walam yatabayyahu shara'i dinihi. A lokacin shi manzon Allah ba a masa bayanin addininsa ba shi a karan kansa, amma dan burbudin abin da ya samu na bautar Annabi Ibrahim, dan burbudin abin da ya samu ɗaya ɗaya ɗaya, mun gane, manzala sai yake dabbaka su, yake bauta Allah da wannan. Ai a garin Makka a lokacin akwai wanda ba sa shirka, ai akwai wanda dan burbudin abin da Annabi Ibrahim yake kai suke yi, wasu kuma sun je sun karbo addinin Nasaranci ne a ƙasar Sham, suka suna bautan Annabi Isa, an gane? Wasu kuma ba su ma bautan Annabi Isa, suna bautan Allah ne kawai, kamar su a wannan mutumin da za mu yi tarihinsa a gaba, Waraqata bin Nawfal. Kaga su suna bautan Allah ne amma a tafarkin Annabi, tafarkin addinin Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Da haka a Larabawa akwai wanda suka dan tsinci abubuwa ɗaiɗaiku na bautan Annabi Ibrahim sai suke yi. To malamai Imam al-Baghawi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma dan wannan abin da ya tsinta shi yake bauta Allah da shi. Daga nan ma har ma Bagawi yake cewa ya dace dukkan mutum a rayuwarsa ya sa wa kanshi wani lokaci na musamman wanda zai dinga keɓewa shi kaɗai a ɗaki, kai kaɗai a masallaci, ka dinga wa kanka hisabi. Ka ce wai yanzu haka idan aka ce ni a kiyama, aka ce ni yanzu in wa kaina hisabi, to wuta zan tafi ko aljanna zan tafi? Ka kanka hisabi. Shi sai da shari wanne yafi yawa? Idan ga alkhairi ne suka fi yawa ka gode wa Allah, ba wayanka ba ne, ba dabarar ka ba ne. Idan sharri ne suka fi yawa to ka zargi kanka, dan ba Allah ba ne ya sai ya saka.
Sannan wa tafakkur fi mazahiril kaun, ka dinga zama kana tunani game da abubuwa na zahiri suke cikin wannan duniyar. Wa azamatullahi, ka dinga zama kana tunanin girman Allah. Wannan li yuqarriba ila Allah, kayi kuma domin neman kusanci zuwa ga Allah. Dan kana yi ibada kake ai ba? Ibada kake, zai dinga kusantar da kai zuwa ga Allah. Kai ya ce wal khuruj ila al fada'i, ana so ma san samu ka fita sahara, ka fita daji, littafakkur fi khalqis samawati wal ard, ka kalli sama, babu wani garu da tare maka ita. Yanzu da ina ce ina son kalli sama sosai, ai wayannan gidajen za su tare mun. Ka fita jeji, sahara, daji, ka kalli sama iya kallon ka, gabar da yamma, kudu da arewa. Wa khalqi shamsi, ka daga kai ka kalli rana, wal qamar, ka kalli wata, ka kalli taurari, ka kalli duwatsu, ka kalli bishiyoyi. Wannan zai nuna maka girman Allah, zai nuna maka hikimar Allah, zai nuna maka rifqatul li ibadihi, yadda Allah yake tausayin bayinsa. Kaga wani tsuntsu, fara tana ta gudu, ko kuma kaga dangare a daji suna ta wasan guje-guje da fara, ta tashi ya bi ta, ya ƙure mata gudu, ya kama ta. Kaga tsuntsu ya biyo wani ƙwaro, ƙwaron ya gudu, tsuntsun ya bi shi. Kaga ta a sama yana so sai ya kama ta, tana guduwa, amma garin kama ganye za ta faɗo, tana faɗowa sai ta faɗo a gaban wani ƙadangaren, shi kuma sai mata carab ɗaya. Ashe abincin na wannan da ke ƙasa ne, ba na wancan da ke sama ba. Eh fa, Dr. Bashir Aliyu ya ba da labarin wani abokinsa da yake cewa zai tun a Kano zai yi tafiya, sai waifansa, waifa na jikin motarsa kawai sai waje kama wata fara. Ya tafi da faran tana da rai daga nan har Jos. Farar bata fita ba, waifan ya riƙe ta, shi kuma bai samu lokacin da zai tsaya ya cire farar ya jefar da ita ba. Yana zuwa Jos yana parking, ba mota tana haka ba, wannan hakan da mota ta yi, faran na faɗuwa sai a gaban wani kadangare. Kaga kenan an ɗaukan wa kadangare abinci daga ina, an kai masa ina. To haka arzikin ka yake malam, ko a ina yake sai ya zo. To wannan idan ka fita daji kake ganin halittun Allah, irin yadda Allah ya halittan abincin dabbobi, kaga wani abu zai na baka tausayi, kaga amma wani zaki ya ƙure masa gudu, abincinsa ne a jiki. Za ka ga kadangare ya so kulya ta biyo shi a guje, za ka tausaya kadangare, ƙyale shi ƙyale shi, babu abincinta za ta ci. Kai ma shi sa kake yanka rago kake ci da layya, abincinka ne ai. Kowa Ubangiji ya tsara masa abincinsa. Shi ma kadangaren akwai ƙwarin da yake ci, su ma ƙwarin akwai abin da suke ci, su ma akwai abin da suke ci. Haka Ubangiji ya tsara, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, haka kowa kuma da abincinsa a jikin wani. Da haka wannan sai ya ƙara maka tsoron Allah. La ilaha illallah. Annabi da kansa yakan fita zuwa waterfalls. Manzo Allah ba yakan fita inda ruwa yake sakowa daga saman dutse ya sako ƙasa, falls. An gane? Mun san falls ai. Adamawa akwai ba? Malam kada Adamawa ba? Bafulatani ina? Yobe? Bafulatani ina? Nan gire? Ya haka. Na? Akwai falls amma Adamawa ba? Eh, ayin da akwai a Yankari ma ko Bauchi. Akwai a Jos ma. Eh, Kura Falls. Eh, sosai. Akwai a Niger ma. Eh, akwai a Niger ma. Akwai a Kaduna ma falls. Ina? Southern Borno? Biyu? Suna da falls? Ruwa ya dinga sauka da kan dutse? Okay. To annabi yakan fita zuwa waje a hadisi, akwai hadisi na Aisha dake Sunan Abi Dawud. Yana kitabul jihad, babu ma ja'a fil hijrati was sukun al badwi, hadisi na 2478. Yana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 2594. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi yabdu ila hadha tilahi. Nana Aisha take cewa annabi yakan fita zuwa ga attila. Attila shine falls, inda ruwa yake sakowa daga kan dutse ya sako ƙasa. Manzo Allah yakan fita ya tsaya yana kallon wannan saukar ruwan. Wani ikon Allah kuma, ruwan da yake sakowa daga kan dutse yake sauka ƙasa, Allah ne ya san source ɗin ruwan, inda ruwan yake, kuma baya yankewa. Da shi ake maka lantarki. Ruwan ne yake tahowa ya dinga juya turbine sai ya juya generator sai a samu ruwa ba. Wannan ruwan Allah ne ya san source ɗinsa, baya yankewa, zai dinga saukowa daga kan dutse yana sauka ƙasa. Shekaru tun da Allah halicci duniya har kiyama ta tashi, ruwan yana nan. Baka tunanin ya kamata a ce ruwan nan wataran ya ƙare? Wanda ya sauka fa ya sauka, ba zai ƙara zagayawa ya koma tudun dutsen ba fa.
Haka Allah yayi. Wani kuma a cikin dutsen Ubangiji yake tsatso ruwa ya sako, wani kuma ta kan dutsen zai taho. Haka manzo Allah yakan fita ya je ya sa wannan duwatsun a gaba. Wannan fa a bayan annabta ma manzo Allah ya ji inda ruwan ne yake sakowa. Malamai suka ce na daga cikin abin da yake da kyan kallo. Eh mana zaka dinga jin daɗin kana kallon sa, ruwa yana sakowa. To wa annahu arada al-bidawatu marratan, na ji cewa wata annabi ya so fita inda yake fita ya je ga wannan ruwan, fa arsala ilayya naqatan muharrama. Manzo Allah sai aika mun wata taguwa wadda aka hana yanka ta, an batta dan an batta ma Allah ce a cikin dabbobin sadaka, min ibli sadaka. Fa qala li, annabi sai ce min ya Aisha, ya ki Aisha, arfiqi, idan zaki haura kumin nan ki biyo ni, ki tafi a hankali, kada ki gaggawa ki sauri, saboda san ki je ki gani. Ai da a lokacin gari lafiya ma ana zuwa alwai kallon ruwa, ko ana zuwa gadabul kallon ruwa, akwai ban sha'awa a ciki. Da haka ki tafi a hankali, kar ki gaggawa, saboda tana son ta je ta gani. A fa innar rifqa, dan bi sannu sannu, yin abu a hankali, la yakunu fi shay'in qattun illa zanahu. Manzo Allah ce bai taba zama a cikin abu ko ya yake, manzo Allah ce sai wannan abin ya ƙawata, sai bi sannu sannu ya kawatar da abin. Wala yunza'u min shay, ba za a cire bi sannu sannu ayi gaggawa, ayi sauri, ayi gaggawa a cikin abu ba, illa shanahu, face gaggawan nan sai ta maida abin nan yayi muni. An gane? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.